بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai domin a tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi don mai koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau muna ci gaba tattauna da babban malaminmu, wato Dr. Muhammad Nazifi Inuwa daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata. Dakta, idan masu kallo suna bibiyan shirin sau da kafa, a majalisin da ya gabata muna tattauna ne akan bayan magana akan karatu kai a makarantar allo da har aka yi sauka a irin na zuƙu wanda kai bayani. Yanzu an je ma'ahad, wani makaranta da ake cewa shi ma'ahad. Malam, ya karatu ya kasance? Me tsarin karatu a wannan ma'ahad ɗin? Shin firamare ne ko kuma nursery ne ko me ake a ma'ahad?
To, kamar yadda na faɗa maka, bayan saukar zuƙu na jiyo da hadda, wanda ana rubuta sumunin farko na Suratul Baƙara. Kuma daga sannan, tunda matsayin mu har wannan lokacin bai kai mu je gurin shi Gwani Daudu ya biya mana karatu ba. Akwai su waɗanda suke yin satu da mutanen da suke rubutun Ƙur'ani amma takarda, su ne suke zuwa gurinsa karatu. Shi in an tashi ma da yamma yana koma can wani masallaci ne a yamma da gidansa, can suke zuwa. Kuma wani abin mamaki, za ga duk wanda ya ajiye allonsa, shi alaramman yana can baya, ba zai kalli allon ba. Ragowar mahaddata su ne suke kewaye allon. Kawai ana jin yadda yake karantowa shi. Duk abin da ya karanto, in kuka ga saɓanin abin da kuka rubuta, ku goge naku. Na san shi ne kawai.
Mallam, shi ne garanti.
Ƙwarai kuwa, Shi ne garanti. Duk abin da ka rubuta ba haka ba ne. So akwai kuma alarmomi sun kewaye su ga kuskuren wasali, ko wajen abin da yake haɗaɗɗe ka rabe shi, ko wajen da yake suka ne ka jefe, ko gurin da yake jifa ne ka soke. Akwai wajen gurare kamar irin su wa idza khalaw ila shayatinihim. To in an samu wannan abin nan ɗin, akwai gun da ake suka, akwai gun da ake jifa a wajen rubutun. Akwai lokacin da zaka ga kamar alif ne yake zuwa ya shiga tsakiyar, akwai kuma wanda yake zuwa ta ƙasa. To shine sai a ce suka da akwai abubuwa dai haka. Bana manta sumunin farko da na rubuta, ko ni Malam Hamza shine yake, wanda suka yi saukar zuƙu suka juyo, shi yake duba mu. Na zo na yi a wajen rubutuna sai na yi kuskure. Wannan yana daga cikin abin da na kasa manta har yanzu. Da na zo sai wani ya ce ai nan kaza i kamata i, sai ce ban masa, waɗannan yara ne 'yan gata. Kawai kenan ba sai an gyara mun ba. To wannan abin ya tsaya mun a rai, har yanzu ba na mantawa. Kuma ko karatu nake, in na zo gurin sai na tuna.
To.
Wallahi na kasa mancewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma bai san kaji ba ne kuma?
A gaba na yi faɗa ba, saboda ai ba mu da yawa wanda ake wa darasin a lokacin.
Subhanallah, subhanallah. Allah sarki.
So saboda haka dai ka san shi wannan yana daga cikin abubuwan da dole mai karantarwa sai ya dinga kaffa kaffa. Akwai abin da zaka sakawa wanda kake karantarwa, kai baka ɗauke shi wani abu, shi kuma ya ɗauke shi wani abu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Tunda ma'ana ɗan gata ba za a yi mai gyara ba.
Eh, a bar shi.
Kenan ba zai yi karatu ba kawai.
Inna lillahi.
Kawai a bar shi da kawai shi ke tafiyarsa zai yi watsar.
Ko ba zai ma ɗore a karatun ba, zai ne kawai Eh, subhanallah, subhanallah.
To ita Ma'ahadul Islam makaranta ce ta firamare. Firamare ce Islamiyya. Kuma na haɗa ta da akwai shi na ci gaba da yin karatun Alkur'ani ɗin. Muna yi haka har zuwa lokacin da Allah ya sa na gama. To sannan kuma na fara gane karatu na ilimi na littafi, tunda karatuttuka ne ake yi. Akwai ɓangaren Larabci, akwai ɓangaren fiƙihu, akwai ɓangaren tauhidi, da dai sauran dai abubuwan da ake karantawa na dirasatul islamiyya, duk shi ake yi a ciki. To wannan ya sa na fara sha'awar kuma yin karatu ɗin. Ko musamman muna ganin na gaba har suna ɗan yin 'yan kalmomi na Larabci, suna ɗan yi haka, suna ba mu sha'awa. Muka ji mutum ya haɗa kalmar Larabci yana ɗan yi haka, sai mu ta sha'awa. Sannan kuma wanda suka yi irin wannan makarantun, za ka ga yanayin shigar su ma sai ta baka sha'awa. Za ka ga daga nan gurin suke tafiya irin su Aliya, SAS, GATC Gwale. Duk wannan makarantu ne na Arabiya wanda su ne suka shahara kuma na gwamnati ne su. Waɗancan kuma kaga ba na gwamnati ba ne. To waɗanda suka shiga irin waɗannan makarantun suna ba mu sha'awa wajen shigarsu da wajen yadda muke ganin kamun kansu da kuma ibadarsu. In ka kalle su ma sai sun baka sha'awa. To wannan sai na fara tunanin to ni ma me zan yi kenan. Sai akwai wani malaminmu, shi yana raye har yanzu, Malam Nuhu. To sai akwai wani abokina Sadiku, ina ganin yadda yake ƙoƙari wajen in ya rubuta allonsa yadda yake jimawa ina yi,
Ka karanta.
karanta shi haka. To wannan yana ɗan bani sha'awa. Akwai kuma wasu wanda na ga su sun yi nisa a cikin karatu. Ɗaya daga ciki ma shi har ya bar garin nan ya tafi Maiduguri. Ni ma a wannan lokacin ne ta ƙoƙarin ina ma dai ni ma za a tura ni Maiduguri. To amma Allah bai sa a tura ni Maiduguri ba. Duk sanda ya je sai in yi ta sha'awa. To haka dai daga baya sai na koma gurin Malam Nuhu. Gaba ɗaya ma kusan sai na daina zama a gida. Duk da kafin wannan ɗin akwai abubuwan da suka faffaru gaskiya, wanda su kuma suna da alaƙa da makarantunmu na Islamiyya na dare. Na wasu karatuttuka da ake yi wanda har muka zo muka fara mu ma shiga makarantun daren muna koyarwa a ciki. So amma kafin koma ta gurin Malam Nuhu, kusan na koma wajen malamina na ɗariƙa.
Lokacin sai kana ma'ahad kenan?
Eh, kuma wannan imtidad ne na ma'ahad ɗin ya sa ya zamanto alaƙar.
Na'am. Okay. Eh, na'am.
Na fara jin wasu abubuwa na harkar tarbiyya. Na ce da kai tarbiyya ba ina nufin yadda ake cewa mutum an kulle mutum baya ci baya sha ba.
Na'am.
Mu abin da muka fara yi, akwai littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. To akwai ɓangare na suluk. Wannan ɓangaren shi ne ake karanta mana muna ji. To wannan har ta sa sai ya zamanto muna da sha'awar yaya mutum zai samu wani yanayi wanda zai samu wani matsayi da kusanci da Ubangiji.
Ya salam.
To shi ne wannan malamin kuma shi ne muka je muka tare a gurinsa.
Na'am.
Shi abin mamakin ni gidanmu Tijjanawa ne, mahaifina Batijjani ne.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan malamin sunansa Malam Sale. Duk ɗalibansa wanda suka karantar da mu a makarantar Islamiyya ta dare su kuma Ƙadirawa ne. To wannan ya sa sai na fi karkata zuwa ga Ƙadiriya ɗin.
Dake Ƙadiriya, na'am, na'am, na'am. Tasirin malaman eh.
Yauwa eh. So duk da ina ga wannan ba ko lokacinsa bai yi ba.
Eh, mu ci gaba malam, muna da lokaci.
Yauwa. To saboda haka mun zauna a gidansa wajen abin wani lokacin za mu zauna ne kawai a ba mu zikirukan da za mu yi ta yi. Wannan ta sa har na fara tunanin kaɗaita.
To.
Ni kaɗai in zauna ba na son shiga cikin mutane. Ta kai lokacin da maganan ma ƙirga ta muke yi.
To.
A rana, eh, magana nawa za ka yi saboda gudun kar ka je ka yi wani kuskure.
Normal magana. Eh. Wai.
Kuma za ka iya ƙirga kana tunanin sau nawa za ka yi istighfari, hailala sau nawa za ka yi ta, tasbihi sau nawa za ka yi. Ba na manta mu da yake da ƙuruciya har ƙirga har so muke maganan gefen hannun mu yayi kanta saboda jan carbi.
So, Allah sarki.
Muna yi. Wannan ta sa a cikin wannan sai da muka fara koyon ni dai na ɗauki wani ɗabi'a har ta rage cin abinci ma. Tun a ciki na ga akwai dabarun da ake ana rage cin abinci. Daga lomar da za ka ci ma akwai lokacin da na kai matsayin ƙirga ta nake yi. Kuma in ka ƙirga ɗin rage ta nake, ina ragewa ina ragewa, na san loma nawa zan ci a rana bayan ita ba zan ƙara ba.
La ilaha illallah.
A gidanmu akwai wani lungu a cikin gidanmu ba a zama a gurin kwata-kwata. Wani guri ne can ƙurya. Ɗaki ne da kuma kamar ɗan tsakar gidansa da ban ɗaki sai in shige cikin ɗakin kulle kaina.
Kana mene ma?
Kawai ina zikiri saboda ba na son abin nan.
Eh.
In ka fito kuma shi ma ba ka son ka yi Saki jiki da mutane sosai, saboda kada ka je ka faɗa ko wani rami na kuskure ko wani abu makamancin haka.
Mu'amala da mutane. Eh. Allah. Subhanallah.
So mun yi a wannan yanayin ne akwai wani majalisi na ɗan uwan mahaifinmu ne, ana cewa da shi Muhammadu Kuye.
Mm.
Duk ranar Alhamis ana yin karatun Dala'ilu.
Mm.
To sannan ina iya haɗa baƙi, in tada baƙi.
Mm.
Amma ban taɓa karanta Dala'ilu ba. Dala'ilun da muka sani shine Dala'ilul Hassan wal Hussein.
Okay.
Ɗan kaɗan ne haka a makarantar Islamiyya da daddare mun haddace shi.
Eh. Mm.
Na je gurin, duk sanda aka je zan je nima in buɗa ina kallo.
Mm.
Sai na fara karambanin zan kama. Akwai wani malami, Allah ya ji kansa, shi yake jagorantar karatun Dala'ilin. In baya nan shi ɗan uwan mahaifinmu shi yake jagoranta.
Na'am.
Sai na zo ina ja ina kuskure, sai ya karɓe, ya ce ni ba zan iya wannan ba.
To.
Ce ba za ka iya ba da Allah. Aka karɓe aka ba wanda suke yi da ka.
To, sun haddace Dala'il Khairat ma?
A ƙwarai kuwa, Dala'ilul Khairat ba.
Eh.
Wannan ta sa na yi fushi sosai kuma ban ji daɗi ba.
Eh.
Kawai sai na daina fitowa a gida gaba ɗaya. Wannan lungun da nake shiga a kwana 30 na haddace Dala'ilin. Na fito.
To fa. Malam, Dala'il Khairat kwana 30?
Dala'ilul Khairat ƙwarai kuwa, kwana 30 na haddace shi.
Kyau.
Saboda wannan kamar kaga kamar wata kamar ƙalubale, wani tahaddi ne aka yi min cewar ba zan iya ba.
Wata haddi ne, ƙalubale. Eh, eh.
To haka dai.
Mm.
So shi ma wannan abun ba na mance shi gaskiya.
Ikon Allah, ikon Allah.
Ban sani ba ko ɗabi'a ta ce ina da riƙo ko kuma ya ne haka dai. Amma dai duk abin da yake na fahimci akwai ƙasƙanci ko wulaƙantawa a ciki.
Eh. Eh. Musamman a gaban mutane ba ka so
Yauwa, so gaskiya ban cika mance shi ba.
Allah sarki, Allah sarki.
Ina tsaya mun are sosai haka.
Eh. Amma yana da kyau wani lokaci malam yakan sa mutum yayi wani abu da ake tunanin ƙila ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Eh, na'am. Masha Allah.
To a wannan lokacin akwai abin da ya so ya ɗauke mana hankali. Muna yawo unguwa unguwa haka duk inda yake, ko akwai guraren da ake musamman watan Maulidi ya zo na harkar ko da a musamman karatun ishiriniya.
Ishirin na'am.
Ita ma ka ga na yi haddata ishiriniya, eh.
20 ne malam? Kyau.
Saboda haka muna yawo ko kuma abin da ya shafi wani lokacin za a yi zikiri a wata unguwar duk za mu tafi.
Mm.
Muna yawo haka cikin dare muyi waye haka.
Mm. Shi wannan baya cin karo da wannan halwan da ake shiga shi tunda shi okay.
Ai shi wannan ai daban ne tunda shi ba ko yaushe yake tasowa ba.
Na'am.
Ba ko yaushe yake tasowa ba, baya cin karo.
Amma a tsarin ku ba damuwa ko mutum ya fito ya je wannan ya je sharholiya.
Eh, ai daman ba wani ne ya sa ni ba, ba kuma ba wani tsari ne aka ba mu a rubuce aka ce sai muyi haka ba.
Eh.
Kawai ni ne na ɗora wa kaina.
Okay, na'am, na'am.
Saboda ina ganin wannan wani matsayi ne dan na yi ta ƙoƙarin na karanta tarihin wani mutum da aka ce ya ta rage abincinsa sai da fatar cikinsa ta manne da bayansa.
A shi kake so ka yi malam?
Shi nake so na yi.
Ya salam.
Nake so na zama inda tunda ka san baka ci hanjin ai yana matsewa ne, ina matsewa, ina matsewa, tun kana ci da yawa sai da kaɗan kake ci.
Eh. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Akwai lokacin da na koma da yamma kawai nake cin abinci.
Tun safe ba.
Tun safe ba zan ci ba in na ci.
To kai azumi mana malam.
To kuma ikon Allah wannan tunanin ban samu wannan taujihin ba wanda zai ɗora ni akan cewar kai azumi.
Allah sarki. Tun da kai kake tsarawa ba wanne ya ce maka kai kaza, yi kaza, yi kaza.
Eh, ni yake tsani ba wani yake sa ni ba in yi kaza.
Ayya, ayya, ayya. Subhanallah.
Akwai wani littafi da na gani a gurin wani yana gaba da mu sosai, Malam Abdulbaki, na ga wannan matakan da aka bi a ciki.
Mm. Mm. Eh.
Kawai sai na ɗauka na kwafa nake ta ƙoƙarin na yi.
Subhanallah, subhanallah. Za mu je wata rabin lokaci mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. Masu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna da babban malamin wato Dr. Muhammad Nazifi Inuwa daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake maka maraba bayan dawo daga hutun rabin lokaci. Dakta, kamun mu je hutun rabin lokaci muna magana akan karatuka da aka fara yi da kuma irin gwagwarmaya da aka yi, musamman ƙila an abin da ya shafi ƙadiriyanci ko tijjaniyanci da sauransu. Kun fara karatun ma'ahad. Daga ma'ahad duka ina aka je kuma?
To kamar yadda na gaya maka waɗannan abubuwan da suka shiga tsakani na wasu abubuwan da muka dinga yi na karatuka wanda duk sun fi alaƙa da a wannan lokacin mu muna ɗaukan sa kamar wani abu ne na tazkiya, na neman yadda mutum zai zama mutumin kirki ko waye haka.
Na'am. Na'am.
So muna cikin wannan sai Allah ya haɗa mu da wani malami.
Na'am.
Malam Nuhu, wanda ya ja mu gurinsa akwai wani shi ma a unguwarmu yake kuma kamar yaya ne haka, don abokin yayinmu ne. Malam Abbas. Daga nan dai in taƙaice maka mun samu akwai malami da ake cewa da shi Malam Nuhu, wanda Malam Abashi shi ne kai mu gurinsa. Guri ne wanda ake karatu na ilimi. Shi kuma shi ma unguwarmu yake. Saboda haka na fara zuwa nan, na fara karatu tun daga Ahalari.
Na'am.
Kuma da yake makaranta ce babba, akwai waɗanda suke zuwa neman ilimi daga nesa.
To.
Wasu in sun zo ma nan suke tarewa. Akwai wanda za ga magidanci ne ma ya baro jihar su ya taho, wani sai i wata 6, wani ya wata 3, wani ma in ya zo sai ya shekara zai tafi.
Masha Allah. To. Na'am.
Wanda za ga ya taho daga irin Sokoto, irin su Kebbi, cikin Bauchi da wane ne haka.
Na'am.
So kuma akwai wanda suke daga cikin gari. To makaranta ce wanda shi ma ina da babban malaminsa.
Na'am.
Yana zuwa karatu, amma har kusan inda ana yayewa za ka ce an yaye shi domin ya kai matsayin da shi ma zai iya kafa nasa.
Na'am.
Amma da yake malami ne mai tawadu'u da yawa.
Allah sarki, na'am.
Kuma duk wanda ije gurinsa zai yi karatu, in dai ya ga kana da ƙarancin shekaru, to ba zai bakka ka ci gaba da karatun ilimi ba. In baka hadda Ƙur'ani zai ce ka ci ka fara, in kuma kana yi za ka ɗora. Saboda shi ma makaranci ne, sai ka haɗa da Ƙur'ani.
Okay. Dole sai ka haɗa da Ƙur'ani. Na'am.
So a nan gurin gaskiya muka ci gaba da karatun, muna karatun ilimi. Littafin da ake wanda ba mu muke yi ba sai mu buɗa muna da shi.
Na saurara.
Saboda haka in ka sauke littafi ka sauke mana.
Allah sarki.
Za ka ga kafin mu sauke littafi guda ɗaya an sauke littattafai da yawa a gabanmu. Kuma za ka ga watakila wani ma wanda aka ya zo i sauke ɗin, watakila fahimtar ku ta zo ɗaya in ma baka ɗara shi ba.
Eh. Ya salam, ya salam.
To mun yi karatu mun ɗau
Kenan idan ka zo wannan littafin sai ya zamanto kusan ka wuce shi ma.
shi kenan ka fice shi.
Eh, na'am.
Tunda za ka ga na san ina karatun Izziya, amma saboda yadda na ji risala a gabansa ina iya karantar da ita.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
To kaga, to haka dai saboda haka nan makarantar daga nan ne kuma ina daga cikin malaman da gaskiya na tasirantu da su da yawa.
Eh. Na'am, na'am, na'am.
Na farko mutum ne mai kawaici, mutum ne mai gudun duniya,
Salam. Wow.
mutum ne wanda babu wani abu wanda yake gabansa banda ibada, ilimi ya ibada.
Ya salam, ya salam, masha Allah.
Kuma babu ko rashi baya girgiza shi.
Ya salam. Ajib.
Domin za a zauna gidansa ba abincin irin da abin da muke karanta a tarihi a ce an yi kwana kaza ba a ɗora tukunya ba, ba za ka ji ba, za ka ji ba.
Faɗin su eh. Subhanallah.
Kuma ina ƙarfafa mana gwiwa yadda zai zamanto mutum ya zamanto ya dogara da kansa. Ba na manta ina yawan cewa da ka zauna haka ko dankali ka saro ka dinga siyarwa mana.
Allah sarki, Allah sarki.
Haka ina da irin wannan abun nan ɗin.
Eh.
To gaskiya a nan gurin mu Allah ya mana buɗi, ido ya buɗe na harkar karatu wanda duk littafin da ka ɗauka ma za ka iya karantawa.
Masha Allah. Okay, na'am, na'am.
Tun da littafi sai mai wasali har muka dawo ba mu da buƙatar wasali.
Ba eh.
To a nan gurinsa ne akwai wani Malam Balarabe, ma'aikaci ne a BUK kuma shi ma almajirinsa ne. A lokacin muna kallonsa su ne 'yan boko. Yana zuwa haka lokacin da aka buɗe makarantar sakandare ta Tahfiz a Haɗeja. To shi ne ban shawara ya ce ya kamata ka tafi.
Na'am.
To wannan shi ne mataki na gaba da firamare wanda na tsallaka.
Amma lokacin da baka kammala hadda, nan da ma baka kammala hadda ba kenan wannan.
Eh, sai da na je Haɗeja.
Na'am.
Shi ma ba mu iya kammalawa ba.
Na'am.
Ni na ƙarasa haddata ne gabaki ɗaya a Sudan.
Masha Allah. Masha Allah. Malam, shi tsarin karatun Haɗejan, shi secondary school kenan?
A secondary school ne.
Na'am. Shi ma na Islamiyya.
Makaranta ce, Islamiyya ne.
Eh, ma Nizamiya.
Makaranta ce ta Tahfiz, amma a tsari na zamani
Eh. Masha Allah.
wanda ake tafiya.
Masha Allah. Malam, a nan Haɗeja, su wasu malamai ne cikin malamanku suka maka tasiri ko kake har yanzu ba za ka manta da su ba da wani tasiri da suka yi a rayuwarka?
To gaskiya akwai malamai da yawa wanda suka yi tasiri a kaina, amma a cikinsu akwai Malam Awal Shawish. Shi mun yi ikon Allah mun yi aiki da shi ma a legal daga baya kuma.
Okay, Masha Allah.
Su ne malaman da aka kai su can. Akwai kuma wani Ba'indiye
To.
wanda shi ne farkon malamin da aka fara haɗawa da ɗaliban.
Okay.
Ba'indiye ne, hafizin Ƙur'ani, saboda yana da zafi, yana da kaushi akan cewar yadda za ku tsaya ku yi karatu. To daga shi akwai wani Malam Lawan wanda muke cewa da shi Mafhum. Shi kuma tasirantuwar da ne da shi wajen rashin maganarsa. Ka gani ga ina da magana, amma ni ina son ga mutane wanda ba sa magana da yawa.
Subhanallah.
Mutum ne in dai ba a cikin aji ba za ka ga maganarsa ba.
Shiru.
In ya fito daga aji shi kenan. Shi kuma Malam Auwal abin da na tasirantu da shi haƙurinsa. Ni ban taɓa ganin ya hantaru wani ba ko ya zagi wani a cikin ɗalibai.
Ya salam.
Duk abin da ka zo masa da shi ko ba daidai ba ne sai ya ce to, in ya so wanda da yadda zai gyara maka sai ya gyara maka a hankali.
Eh. Inna lillahi. Ya san ba daidai ba ne amma ba zai yi wani.
Amma sai a hankali ta ya san ta hanyar da zai gyara maka.
Eh, sai gyara ma. Ya salam, ya salam.
Yauwa, suna da yawa gaskiya. Akwai Mu'azu, shi ne monitan mu, mutum ne mai barkwanci.
To, masha Allah.
Sannan akwai shi da dai abubuwa wanda za su baka dariya da yawa.
Allahu Akbar.
Saboda haka ko da kana cikin wata ƴan ƙunci in kun ɗan haɗu da shi sai ka ji ka ware.
Sai ga sai. Ah, masha Allah.
So amma gaskiya mun shaƙu da su irin su Malam Kamilu wanda shi ma ina nan yanzu.
Na'am.
Akwai Rufa'i, waɗannan duk mutanen Arzai ne, da yake akwai 'yan Arzai da yawa da aka ɗauko a ciki.
Masha Allah. Na'am, na'am.
Akwai irin su Bashir. Suna da yawa dai haka waɗanda na ɗan tasirantu da su. Akwai Karibu ɗan gidan Malam Ƙarami,
Na'am.
Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, wanda shi ma gaskiya haka na ɗan tasirantu da shi saboda shi ma mutum ne mai sanyi haka da
Na'am. Ya salam.
kamun kai.
Na'am, na'am.
Akwai kuma wanda shi kuma abin da yake ban sha'awa saboda nacinsa wajen karatu. Muna cewa Abdullahi sunansa, muna cewa da shi Abdulbasit.
Okay.
To haka dai.
Eh, masha Allah. Malam, wannan da ka ambata har yanzu akwai alaƙa tsakanin ku?
Mafi yawancinsu duk gaskiya har yanzu duk muna da alaƙa da su. Sai dai kawai ka ce an yi nisa.
Masha Allah.
Kuma da yake makarantar ta yi albarka, mafi yawancin ɗaliban duk sun fantsama.
Eh, amma dai. Eh.
Sun shiga lunguna da saƙo na kowane abu za ka same su akwai su a ciki.
Masha Allah, masha Allah.
Na karatuttuka, wasu sun koma kasuwa, wasu sun yi nisa sun zama manyan lauyoyi, wasu sun haka dai.
Sai 'yan kasuwa wasu.
Dukkaninsu ba wanda Allah ya bari haka. Kowa akwai inda Allah ya ajiye shi.
Allahu Akbar. Malam, za mu ce wannan albarkar Alƙur'ani ko tasiri ya tasiri.
Ƙwarai ko gaskiya dai yana daga cikin tasirin Alƙur'ani da kuma albarkarsa.
Eh. Masha Allah. Malam, daga nan Hadeja sai daga nan aka tafi Sudan kenan.
Yauwa to daga ita yau daga Haɗeja mun dawo, akwai wani hutu da muka zo.
Ya tafiya Sudan ya kasance? Daga nan ne aka samu eh. Na'am.
Ko da yake ni ba hutu na zo ba gaskiya, don daga shi ne sanadiyar yankewar karatuna.
Na'am.
Na ɗaya na baro Haɗeja sakamakon wani da muke tare da shi wanda tare muka je shi kuma baya son zaman karatu.
To.
Saboda haka ya sa ba yadda za mu na baro muka dawo.
Ah, ya gamsar da kai cewa ka ya rinjaye?
Muka ya rinja yauwa eh. So amma daga baya ni na koma.
Okay to.
Da na koma sai kuma na yi wata rashin lafiya.
Na'am.
Rashin lafiyar da na yi ta sa na dawo gida.
Subhanallah.
To bayan na warke ikon Allah kuma sai Allah ya kawo min damar tafiya Sudan.
Na'am. Interview ne aka zo aka yi ko kuma apply kai ko tura takardu aka yi?
An zo interview, ni ban ma shiga interview ba. Wani malami ne daga cikin malaman da suka zo interview. Sai ya ce kawai ba matsala, kawai ni in zo mu tafi ma.
Ka san akwai sanayya kenan tsakanin ku da shi?
Kawai wani abu ne ya haɗa mu kawai muka ɗan gaisa har ina ɗan larabci kaɗan kaɗan haka.
Larabci, eh, na'am, eh.
Sannan kafin wannan daman mun yi wani shiri da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam cewar ya kamata mu tafi Sudan.
Na'am. Okay. Akwai abun a ranku na eh.
Ai akwai abun a ranmu amma ta ya za mu yi mu tafi?
Eh.
Sai aka ce ai mu je gurin Malam Ismail Idris zai rubuta mana takarda gurin Sheikh Hassan Abdulkadir.
Hajjaj. Na'am.
Shi ne shugaban Jama'atu Ansarus Sunnah Muhammadiyya a wannan lokacin.
Allahu Akbar. Na'am, na'am, na'am.
To an rubuta mana takarda ni da Malam Ja'far.
Eh. Na'am.
Kuma sannan mun je gurin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Shi ma ya rubuta mana ta kamar tazkiya.
Gaskiya, na'am, masha Allah.
Eh. Sau da haka sai muka zo, shi wani dalili ya sa Malam Ja'far ba zai iya tafiya ba.
Ayya, subhanallah.
Kuma sai ya zama to rashin tafiyarsa ya masa alheri. Ni ma kuma ya min alheri.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ya zama min alheri.
Kamar ya?
Lokacin yana cikin matasa na farko ga Alƙur'ani, kuma sannan har ina iya yin wa'azi.
Okay, tun kan yi tafi Madina.
Ƙwarai da gaske. Tun kafin ya tafi Madina yana iya wa'azi.
Ajib, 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 ajib.
Ni kuma lokacin muna ta yawon zuwa, akwai wani shiri da ake yi a wata santa ta mutanen Misra.
Na'am.
Ana cewa da shi Markazu Thaqafi Masri, Egyptian culture.
Eh, eh, eh. Eh.
Suna da wani guri a Bello Ɗandago.
Na'am.
To suna sanya tafsirin Mutawalli Sha'arawi a wasu ranaku.
Na'am, na'am, na'am. Eh.
Sannan kuma sukan sanya tarihi. Akwai kafin musulunci na jahiliya da waye.
Eh.
To muna zuwa saboda larabcin da ake yana babu sha'awa.
Da ke eh. Sannan.
Sannan kuma yadda Mutawalli yake yin tafsiri.
Na'am, na'am.
To wannan muna yi, sannan shi kuma Malam Jafar yana ƙoƙarin zai shiga musabaka. Dan ni nake riƙe masa Ƙur'ani yana muraja'a.
Na sarki, masha Allah, masha Allah. Malam, ya aka yi, me dangantaka ku da Malam Jafar? Duk wanda ya san ka za ga ya san Malam Jafar ko da Malam Jafar ya san ka.
Abota. Eh, abota ce gaskiya, abota ce wacce take mai ƙarfin gaske. Don alaƙar mu ta ni haɗuwar mu da shi a Triumph muka haɗu da shi.
Ina ku haɗu, Malam?
Eh, lokacin ya fara yin tahajjudi.
Masallacin Triumph.
Kai, tun ma kafin ya fara wannan, akwai wani gida a Railway da a shagon gidan Malam Jafar yana karantarwa.
Eh.
Manya ne yake karantar da su.
Na'am.
To tun lokacin muka fara haɗuwa da shi.
Malam, za a majalis na gaba za mu ji haɗuwanku na Malam Jafar yadda kuma abubuwan za kasance.
To insha Allah.
An na wancan lokacin shine ya zo ƙarshe, sai majalis na gaba insha Allah. Masu kallon mu duka duka na lokacin mana halin sa, sai da Allah ya sake haɗa mu a majalis na gaba. Za mu ɗaura a madadin abokan aiki na sana gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.